Yake cewa innama tunqadu ural islam urwa urwa idza nasha'a fil islam man la ya'rifu al jahiliya. Yace ana ruguza musulunci ne bulo bayan bulo, ɗaya bayan ɗaya, in aka samu 'yan ƙananan yara sun taso waɗanda ba su san jahiliya ba. Amma mu yanzu an yi bid'a a idanmu, an azabtar da mu da malamanmu saboda bid'a. Kana jin bid'a, anya akwai wanda zai riƙe ta ya karama a idan? Wallahi babu. Tangararren za mu kalle ka idan mu ba tabarau, wala mai maka raddi, ba ma shakka ka kowa ya kai. Ɗaya kenan. Na biyu, wallahi ba mu da abin da za mu yaɗa mu sai sunna. Shine assignment ɗinmu. Mu muna rayuwa ne don mu yaɗa sunna, jama'a, ba muna rayuwa ne don mu yi aikin gwamnati ba, ko mu yi noma, ko mu ci, ko mu sha. Muna rayuwa ne don mu yaɗa sunna. Don haka yaɗa sunna shine first priority. Ma'ana shine yau da zan shiryo zan taho nan zan yaɗa sunna, rigata ba guga ko ba abin da ya dame ni, zan sawo ta haka, jikina ya goge ta. Amma da ina rayuwa ne don in yi gayu, to idan ba guga to ba zan fito ba. Hulata in ba kari ba ruwana, zan fito. Duk inda na buga ta ta zauna za ta shiga. Saboda me? Ita sunna ɗin ita ce gaba. Don haka duk inda ka gan mu, wallahi sai mun yada sunna. Saboda haka waɗannan karatuttukan, jama'a, ko za mu zo ba da jima wannan ba, za a zo a fitar da majalisi wanda za a ringa karatun waɗannan littafan na aƙida ko da turanci, insha Allahu ta'ala. Da turanci za mu zo a rinka yaɗa su da turanci, a zo ana yaɗawa. Lallai sai an yaɗa sunna. We must convey the message. Saƙon manzon Allah wallahi sai mun isar da shi, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Tambayar ka ta biyu, malam. Na'am, na'am, na'am.
Kwanaki na muka tambaya, ka bani shawara.
Na'am.
Suka sai an kore mu a wani masallacin.
Haka.
Da muke tare da su ɗan izala.
Na'am.
To ka ba mu shawara kan mu faɗa da su.
Haka ne.
Na je na zauna da wannan ɗalibai nawa, sun yarda.
Na'am.
Amma da na fito wajen koyarwa nawa.
Na'am.
Da nan nake koyarwa na gwamnati.
Na'am.
Na shiga masallacin su ne sallah, tunda ka ce mu dinga musu
Haka sosai ko.
Muka je muna sallah, na tashi haka sai wani ke ce mu, ko malamin ku je ku dinga tura shi ya zo ya koma irin na ɗan gungu.
Na'am. Na'am.
To wannan abu sai mun zafi.
Na'am.
Buge shi, sai kuma na tuna ka hana.
Haka.
Ya malami na kuma sai zuciya na ta hau.
Haka.
Sai nake son ce da malam, ba zan iya daurewa da irin wannan suna mun wannan a cikin wannan wurin ba. Tunda haka malam zan iya duka amma ba ruwan.
In kana zuwa sallah wurinsu ya zama suna tsogalar ka kuma ba ka iya jurewa, sai ka daina zuwa sallah a wurinsu, ba dan ba kyau sallah wurinsu ba, sai dan kwantar da fitina. Iyakarta kenan. Ai mun samu kanmu a wani lokaci a garin nan akan wannan matsala ta ruƙuya. Ana bi masallatan da aka san muna sallah, sai a je ana raddi dan mu tanka a yi tashi hankali. Sai muka daina zuwa waɗannan masallatan, ba dan muna cewa ba a bin su sallah ba, a'a, sai dan me? Sai dan muna ganin an mai da zuwanmu zai zama dalilin a tsogale mu. Mu kuma abin da muke cewa, duk wanda da'awar shi ta kai ba faɗa yake ba, ya zo ya karantar. Idan abin da ake a kai ba daidai ba ne, ya zo ya bayyana ba daidai ba ne da ilimi. Amma in ya zama tsogala faɗa zai yi, to kaga wannan ya nuna mai abin faɗe aka ce baya faɗa, mara abin faɗe shi ke faɗa. Naka shawarar da zan baka da fatawa ita ce, duk inda ka je za ka yi sallah sai ya zama an yi amfani da wannan dama a tsogale ka, kai kuma za ka tunzura. To da ka tunzura ɗin ai mugun aiki, sai ka daina zuwa sallah nan, sai ka samu inda za ka je abin nan. Na ɗaya kenan. Amsa waccan magana kuma, an ce malamin ku za ku ingiza shi ya zama irin ɗan gungun. Kenan yanzu izala ta ingiza ɗan gungun ya zama mu'tazili? A balagar da ke cikin magana kenan, domin ɗan gungun da ya izala yake, sai da ya zama ba mu'tazili, ya zama ɗan Kala Kato. Kenan yanzu izala ce ta ingiza shi, ta tunzura shi ya zama haka? Mu abin da muke cewa, ɓata ne ya same shi ta hanyar son zuciya, kuma har yanzu addu'a muke mishi Allah ya shiryar da shi. Ba wani wanda ya ɓata wanda mu muke murna. Duk wanda ya ɓata fata muke ya dawo. Amma wannan ba zai hana kuma gobe ka ji mana ɗan gungun raddi ba, domin me? A cikin ɓata yana ruɗar wasu.
Idan ba a bayyana a hanyar sharri yake ba, wasu ba za su iya ganewa ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da digadigan mu akan abin da yake daidai. Amma bari in gaya muku, hatta su ɗan Gungun na daga abin da ya taimaka wajen ɓacewarsu ko a wancan lokacin da ba a shagaltu da karanta waɗannan littattafan ba. Da a ce a wannan lokacin ana tafiya ana rusa bid'a kuma ana ta karantar da sunna, da ba a samu wannan ba, saboda faɗa da bid'a mararan ba tare da tsayawa ana karantar da sunna ba yana haifar da matsala ta zafi ya wuce ka'ida. Amma ita sunna ɗin ita ce take regulating, ita take takura kar ka wuce ka'ida saboda ga inda ilimi ya ce. Amma in ya zama kawai bid'ar bid'ar, to sai ka ga kamar irin yadda za ka ji abin da bai kai kafircin ba lokacin ɗan Gungun sai kai shi kafirci, abin da bai kai shirka ba sai kai shi shirka. Me yasa? Saboda babu regulation na ilimi. A ƙarƙashin wannan, ai mu kamar yadda muka ce ilimi muke karantawa kullum, a yadda muka ce karantar da ilimi muke yi kullum, kaga ai mu ba shi cikin tafarkin mu ma yawaita wa'azi, yawaita karatu, mu muna ganin shine gaba. Kamar yadda na ce jama'a, waɗannan bayanan da nake suna da alaƙa da karatun Sharhu Sunnan ne, saboda nan wannan kitab na iman da muka fara za mu zo mu ta karo da, ka je ka rinka nazarin littafin, za ka ga babu raddi alal qadariya, babu raddi alal jahamiya, babu raddi alal kaza. Kaga duk in muka zo wannan gurin ko an riga an gama wannan muƙaddimar. Don haka waɗannan bayanan sun isar, sai dai in ɗan karanta abin sai in ce ka tuna kaza. Don haka waɗannan kasusuwa na 14, na 15 da na 16 a gobe, ku riƙe su, suna da matuƙar muhimmanci dangane da fahimtar abin da zai biyo baya na littafin. To in aka gama Kitabul Iman, to shikenan kuma sai ka ga an shiga cikin abubuwan ibada da mu'amala. Sai ka ji kuma karatun ya koma yadda kai kake so. Kai dama baka son ka ji an ɗau zafi ne akan yan bid'a. Amma duk lokacin da ka zama baka son a ɗauki zafi akan yan bid'a ko, to alamar cewa kana da rauni a imaninka ko kuma munafunci. Ina fata an gane. Dan duk mutumin da ka ji baya so a yi magana barayi, to ya kamata a bincike shi. Ina fata an gane, ko dai ɓarawo ne ko yana ci a cikin tutar barayi. Amma 'yan sanda kullum suka zauna da EFCC, ai ca nake magana barayi suke da 'yan sanda da EFCC ko? To sai ka ji wani ɗan sanda ya ce shi wallahi da an fara magana barayi sai ji kanshi ya sara. To ya kamata a je a binciki wannan ɗan sanda. Ina fata an gane. Na malam, wane ne kyau? Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, kamar yadda ka yi bayani dangane da gaisuwa.
Na'am. Na'am.
Nakan ga wasu in za su gaisa da manya sukan ba da hannu biyu ne.
Na'am. Na'am.
To shi ba da hannu biyu, malam, ya shigo cikin bid'a ko?
Allah ya kyauta. Wannan malamai sun yi saɓani dangane da ina hukuncin wajen gaisuwa ka ba da hannu biyu. Wasu suna ganin ya halatta saboda hadisin Bukhari da Abdullahi dan Mas'ud ya ce, "Allamani Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallama tashahuda wa kaffi baina kaffaihi." Manzan Allah ya karantar da ni tahiya a halin tafin hannuna yana tsakanin tafukan hannayen Annabi guda biyu. Da wannan hadisin sai wasu malamai suka ce ya halatta wajen gaisuwa a yi da hannu biyu. Wasu malamai kuma sai suka ce a'a, da hannu ɗaya ake, saboda shine asalin ma'anar musafaha. Da aka ce musafaha shine ma'ana haɗa tafukan hannaye da hannaye, safha, tafin hannu da tafin hannu su haɗu. Waɗannan maganganun gaskiya ni na fi natsuwa akan maganar farko cewa musafaha ana yi ne da tafin hannu ɗaya da tafin hannu ɗaya. Amma ba na inkari ko kaɗan ga wanda na ga ya sa hannu biyu, saboda abu ne wanda yake wato ba mai tsanani ba ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. In ban manta ba, gobe ku tuna min, zan fito muku da wani littafi da ya tattauna wannan mas'ala. Sunan littafin Sunanun Mahajura, sunnoni waɗanda aka ƙauracewa. Ya ce daga cikin sunnoni da aka ƙauracewa yin musafaha da hannu guda, mutane suka koma suna yi da hannu biyu. Shi ya tafi akan da ɗaya ake yi kawai. Muhammad Nasiruddin Al-Albani ma haka ya tafi a cikin littafin Silsilatul Ahadith Sahiha, mujalladi na 2. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mun yi magana wannan a cikin karatun littafin Fiqh Sira. Wani babba ya shigo sai a miƙe. Ba kyau miƙewa, babu kyau.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama har ya yi musu tsawa dangane da irin wannan. A halin rashin lafiya an kawo wani sahabi yana kan raƙumi, sai manzon Allah ya ce, "Qumu ila sayyidikum, ku tashi ku tarbo mai gidanku, shugabanku." Ma'ana ku tashi ku sauke shi daga kan abin hawa, bai da lafiya. To amma irin yadda ake a kotuna da majalisu na manya, to wannan ba daidai ba ne a ce kawai saboda wani babba ya shigo sai ku mimmiƙe, ko kuma kun kawo mishi ziyara a gidan shi. Yana daga cikin kurakurai da mutane suke. Ya aiko yaro ya ce ku zauna ku jira shi a falo ko kuma a wani wuri. Kuna zaune a falo ko a ofishin shi, yana shigowa kuma sai ku miƙe tsaye. Babu dalili wannan. Ku yi zaman ku. Wato hakikanin al'amari jama'a, ana ƙoƙarin kare maka imaninka ne. Shine kawai, ana ƙoƙarin kare maka imaninka ne. Gabar da bata halatta a lankwasa ta ga kowa ba sai ga Allah, ka bari a lankwasa ta ga Allah shi kaɗai. Na'am.
Abin nan na biyu, al-asbab allati addat ila zuhur al-bid'a.
Na'am.
Na biyu, ar-raddu ala al-bid'a bil biɗa aw ashaddu.
Na'am. Na'am.
Misali cewa taron suna biɗa ne.
Na'am.
Sai maimakon kau da wannan da aka dawo a masallatai ana cewa, "Algata malam, an yi min haihuwa kuma yau ne 7."
Na'am. Na'am.
A yi a tana addu'a, har akan ba da ko dabino.
Haka.
Wani abin nan haka.
Haka.
To shi yaya?
Shi ma kawar da biɗa ne da biɗa. Kun hana taron suna a cikin gida, kun ce a koma masallaci, har kuma aka zo ana raba biɗa, a goro, dabino, tun da ku ba za ku raba goro ba sai ku raba abin nan. Shi ma biɗa ne. Wato galibin abin da mutane, kamar yadda na ce, in ba an karantar da mutane sunna ba, Annabi an nemi shi haihuwa sallallahu alaihi wa sallama ko sahabbai, ranar da aka yi haihuwan kawai sai faɗi sunan, shi kenan ya isar. Kashe gari sai faɗi sunan kawai ya isar, shikenan, ba wani abu. Ka ga magana an faɗi suna ma daga haihuwa ko kashe gari, wa yake magana ranar 7 a tara wani ko a masallaci a miƙe ko makamanta? Yana nan cikin Muktasar da cikin sharhin shi Lawali ko Thani na biyu din, Aljawahirul Iklil, Jawahirul Iklil yake cewa wa yukrahu amaluha walimatan, yace an hana a taru wajen aƙiƙa, a taru a dafa abinci, a dafa naman suna a ci. Mai sharhi ya ce sai dai a dafa abincin a ɗora wa yara, ana aikensu, ana faɗin sunayen, yau ne sunan wani, sunan shi kaza, yau ne, shi kenan ya isar kawai jama'a. To amma matsalar ko, wato in aka ce za a kawar da biɗa kuma wai sai ake tunanin to in muka ce musu ba kyau, to bari mu kawo kaza. Misali yanzu 'yan boko sai suke muku wayo, su ne wa malamai wayo da ustazai, sai su ce to dai abin da wai a haɗu wai saboda shekarar musulunci ta shiga, to sai a haɗu a yi addu'o'i. A musulunci babu wani ceremony na shigar shekara, babu Happy New Year a cikin musulunci, babu, babu kawai. Ba wani abu da ake wanda yake nuna shekara ta shiga, babu. Ba wani abu da ake, ba wani addu'a da za a ce a yi. To sai a zo a yi muku wayo, sai a ce muku addu'a. Shine abin da muka kwaranye, in kun gani a tashar Sunna, na ji sun ta maimaita a lokacin nan wa'azinmu na Yola. A mun je za mu yi wa'azi akan aƙida, ba a bari ba, wai kuma wai an zo wai ga Malam Albani zai rufe taro da addu'a. Na ce a rufe taro da addu'a biɗa ne. Duk taro a tashi da subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta. Za a yi.